Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, tauraron mu na gida, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Inda a yau mun gayyato muku tauraruwar mu ta wannan makon daga fannin fasaha da kuma abubuwan da suka shafi kawo tunani-tunani da za su kawo ci gaba cikin al'ummar mu. Kusan fanni ne da muke son mu ga mata, musamman matasan mu, sun ƙara shiga wannan fannin nan da ya kawo tunanin da za su kawo sauyin da ya kamata ko kuma irin canjin da ake so da kuma ci gaban da ake buƙata a rayuwar al'ummar mu. Yanzu zan sada ku da tauraron min da za ku ji daga gare ta wace ce ita da kuma ya aka yi aka kai matsayin nan da ya kai miki alfahari da ita. To Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirin Tauraruwa.
To, na gode ƙwarai da gaske.
Da fara dan muna so mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
Okay. To, ni sunana Sakinatu Balarabe Yazid. Kuma ni haifaffiyar Ringim ce a jihar Jigawa. Mahaifina Alhaji Sha'ibu Raba Ringim. To a nan muka zauna na yi karatu a nan Katutu Primary School.
A nan Ringim.
Daga yaren Ringim. Kuma na dawo nan Shekara, daga nan na tafi WTC, kuma na dawo Sa'adatu Rimi wacce zaki da College Education.
Eh.
Sa'adatu Rimi. To daga nan ne dai kuma Allah ya sa muka tashi daga nan, aiki ya kai mai gidana muka koma Birnin Kudu.
So,
Lokacin ana Jigawa da Kano a haɗe.
eh.
Muka koma Birnin Kudu, kuma daga baya bayan an raba Jigawa da Kano muka dawo Kano. A nan Reka yake aiki. To daga nan dai Allah da ikonsa bayan mun dawo sai zamana ina da buƙatar canjin kayan ɗaki. Eh, to
To, Hajiya, a lokacin da aka taso aka yi makarantun firamare da sakandare, waɗanne irin ƙalubale aka fuskanta na ko yanayin karatu ko kuma yanayin tasowa, kuma ya aka taso a gida da sauran 'yan uwa da iyaye?
To a gaskiya a lokacin nan mun tashi da 'yan uwa da iyayenmu, da yake ni a hannun kakannina na tashi. So daga baya da kakata ta rasu, to na dawo wajen mahaifina, sai na dawo na aka dawo da ni nan Kano Yola.
Eh.
To daga nan ne kuma muka wuce daga nan na masallaci primary school na ɗauki makaranta zuwa Shekara.
Eh.
To daga nan ne kuwa na samu ci gaba, aka samu aka ɗauki secondary ɗin aka tafi can kuma aka wuce a hankali da kin san harkar rayuwa sai a hankali.
Aka wuce har Eh, ƙwarai kuwa, kuma ana cewa renon kaka ko ya wani irin tarbiyya ko kuma wani abu ne ba kya mantawa a cikin irin tarbiyyar da kuka samu wajen kaka da yake wajen kakarku da yake a wajen ta kika taso.
Yawa. Eh, gaskiya. Eh, in tashi.
Mm.
To gaskiya babban abin da bana mantawa da shi a tarbiyyar kakata, kusan koyaushe babban abin da take buƙata ka girmama na gaba da kai, na gaba da kai.
Mm.
So ko yaya babba yake ko ƙaƙa ya ɗare ka, ka girmama shi, balle mu mun tashi kamar a fada.
Mm. Ƙwarai. Eh.
So duk yawanci mu da wanda suke 'yan uwanmu da iyayenmu da kakanninmu da kuma wanda suke barori ma, duk mu ɗaya muka aka nuna mana cewa ba za ma ka gane ba, saboda an nuna cewa ba a taɓa nuna maka bambanci da su ba, saboda duk an nuna ɗaya ne da ku da su.
Eh. Ƙwarai. Ƙwarai.
To gaskiya babban abin da nake godiya ga kakannin namu da suka ba mu tarbiyya, musamman wajen girmama na gaba da kuma kyautatawa mutane, ko yaya kowane darajar mutum ka san darajar da Allah ya bashi.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Kar ka ɗauka wannan basarake, wannan mai kuɗi, wannan talaka, a'a, duk kowa ka bashi darajarsa daidai gwargwadon yadda Allah ya wannan ɗinsa.
Eh. To alhamdulillah.
Gaskiya ita ce babban.
To Hajiya, da aka gama karatu kuma ya aka ga aure da kuma samun iyali kuma yaran ki nawa?
Eh, to gaskiya a yanzu daga wannan dai Allah ya sa na haɗu da mai gidana, shine Injiniya Balarabe Yazid, wanda yake a Reka. So yaranmu dai aƙalla yanzu shida.
Masha Allah.
Da kuma su ma yanzu ga sun yi nasu yaran. Huɗu maza, biyu mata.
Allah. Mata, masha Allah.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbal alamin.
To in kika duba rayuwa a lokacin da ake tasowa da kuma aka yi karatu, aka yi zaman aure da sauransu. Lokacin da yanzu, menene irin abubuwan da kika gani a rayuwa da ke ganin ya shirya ki ga matsayin da kike a kai yanzu?
To gaskiya babban abin da Hajiya Nafisa, haƙuri.
Mm.
Duk abin da zaka zauna da mai gida da kowane mutum a rayuwa, in dai zama haɗa ku da shi, to ka fuskanci halayyarsa, abin da yake so da wanda baya so.
Yeah. Ƙwarai.
To sai ka ga ta ma yi nisa. To amma idan kana kallon cewa ga wani abu da mutum yake so, kai kuma ka dage cewa sai ka yi saboda kai wane ne ko kuma sai ka kai wani, kai mace ce da sauransu, to a nan ne ake samun matsala, Hajiya.
Mm. Ƙwarai. Eh.
Saboda ko menene, in dai kai haƙuri a rayuwa, to zaka ci ribarsa sannu a hankali.
Ƙwarai, ƙwarai. Waɗanne halaye ko ɗabi'u ne suke burge ki a rayuwa da kuma kike amfani da su kuma suke ganin cewa suna da tasiri a cikin al'amuranki?
Gaskiya kamar yadda na faɗa miki dai, na farko abin da suke burge ni a rayuwa, haƙuri.
Mm. Mm.
Da duk abin da kai haƙuri a rayuwa, To daga ƙarshe za ka sami yadda kake so.
Mm.
Na biyu kuma yafiya. Hajiya, yafiya tana bani sha'awa. Za a yi maka abu, kai ka san cewa abin nan bai maka ba.
Mm.
To amma Allah ya ce kai haƙuri ya saka maka. Ina ganin haƙurin ka ka bari Allah ya saka maka ɗin, ya bi maka hakkin ka, ya fi ka ce za ka yi da kanka.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
To gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yake burge ni a rayuwa, cewa mutum ya maka abu, kai kai masa alkhairi, ko kuma kar kai tunanin in ya maka sharri kai ma ka mai masa da sharri, kai ka mai masa da alkhairi, to abin da Allah zai riba maka baka sani ba nan gaba.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa. To kafin nan da kika yi makarantu, kin kusan kamar kin ɗauki fannin koyarwa ne ko kuma in ce ke malama ce.
Yawwa, to shi ne.
Ya aka yi baki shiga kwata-kwata fannin koyarwa ba ko ya aka yi?
Oh, ban shiga kwata-kwata komai ba, kawai dai zaman aure aka zo aka zauna, aka ci gaba da kula da mai gida da yara haka daidai, kuma har Allah ya sa aka shiga wannan sana'ar dai da kaɗan da kaɗan.
Na'am. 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 To alhamdulillah. To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu, muna tattauna da tauraruwar mu cikin shirin tauraruwa na wannan makon. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku kasance da mu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, duk da kusan kin karanci fannin ilimi kuma nan kika fi ƙwarewa musamman ta fannin karatun da kika yi, aka yi kika faɗa cikin aiki, musamman fannin aiki da ya shafi inda ba a fiye ganin mata suna sha'awar shiga irin wannan aiki ba, kusan aikin haɗe-haɗe kenan, kusan furniture da sauransu. Me ya baki sha'awa har kika shiga wannan aiki, kuma me aikin ya ƙunsa?
To abin da ya faru dai kamar yadda na gaya miki, bayan na dawo daga birnin kudu mai da mai gidana mun dawo Kano.
Mm. Mm.
To muna mace tana buƙatar ɗan canje-canje na kayan ɗaki.
Eh.
To akwai wata wacce take yaya ce a gurin mu, ta yi wani kaya sun burge ni, na ce mata to Hajiya Talatu Bashir.
Mm. Eh.
Sai nake tambaye ta cewa da Allah wannan kayan ina aka yi, sai ta ce to a lokacin nan gaskiya ba a kaya a waje, yawanci duk a manyan kamfaninnika ne. Ta ce akwai wani mutum da ya mata daga wani kamfani, amma bari ta je ta kai ni.
Mm.
To da ta je ta kai ni, muka zauna muka tsadan cewa ga yanda zai mun, to da kuma lokacin ma cewa ga a lokacin da za a gama.
Mm.
Dan a lokacin nan akwai haihuwar yaro da zan yi da na dawo daga birnin kudu, nake son in canja ɗan kaya.
Eh. Yeah.
To a lokacin har na haihun dai Allah da ikonsa bai samu an haɗa wannan kaya ba.
Kayan ba.
Tafiya kullum muka je wajen mutumin nan sai ya zama na kayan ba su haɗu ba.
Yeah.
To har Allah ya sa dai ta ce ita yanzu wannan abin da ina da yanda za a yi a haɗa mutumin nan da hukuma.
Mm.
To muka je na samu wani ƙanina lokacin nan ya haɗa mu da hukuma, muka je muka same shi.
Eh.
Sai ya ce zai ya ba mu lokaci, ya ce zai gama mu dawo lokaci kaza. Muka dawo, da muka dawo babu abin da ya yi a lokacin nan. Sai mutanen hukumar nan suka ce to ka gani ka ce mu dawo sau ɗaya mun dawo.
Ya saɓa alƙawari, ya ci kuma amana.
Eh, ka saba alkawari, eh.
Mm.
To yanzu me kake gani? Sai ce ku dawo nan da sati 2. Ne da sati 2 suka ce idan muka dawo ba mu samu ba ya za a yi? Suka ce ya ce duk abin da kuka gani ana tana so a gurin nan a ɗauka.
Mm.
Sai na ce musu to ni ba sati 2 ba, na bashi sati 4.
Na'am. Na'am.
To muka dawo a sati 4n nan babu ko kusa bai buga ba.
Bai yi komai ba.
Yanda gurin da yake haka yake.
Haka yake.
Saboda haka muka samu mutumin nan ya ce to ai dama alkawarin da ya idan ba mu samu kayan mu ba a ɗebi abin da yake.
Mm.
Sai nake cewa hukumar nan cewa to ni na ɗebi kayan nan ma ya zan yi?
Na'am.
Saboda ni ban san yadda zan mai da su ba, zan sarrafa su ba, ina zan kai.
Ina za ki ina za ki kai su? Mm.
Shine sai suka ce to ai Hajiya karki bi babu.
Yeah.
Gara dai a ɗiba ɗin dai. An yi so daga baya kya ga yadda za a yi da hankali.
Eh, tunda ba lallai ne kuɗin naki su fito ba.
Eh, dan ba kuɗi ba zai fita ba gaskiya.
Mm.
Saboda haka na nemi shawarar ɗan uwana ya ce a kawo garejinsa a ajiye. To bai fi sati 4 ba malama Nafisa, sati biyu, sati 2 sorry.
Eh.
Bai fi sati 2 ba sai na ji an ce ana sallama a gida.
Yeah.
Ina fita ban gane su ba gaskiya. Dan da ba ogan nasu ba ne.
Yeah.
To ashe ma'aikatan wannan ban Allah ne. Sai suka ce Hajiya in kina son za mu gyara miki kayanki ki sayar. Sai na ce to ai ban san yadda zan gyara ba. Suka ce za mu kai ki inda ake sossoyo kayan wanda ba a yi durowa ba ki durowa, wanda ba a yi madubi ba a yi.
Da a haɗe miki kayan ki gaba.
Eh, a haɗe min da ya zama set.
Mm.
Sai na ce to ya za a yi na sayar tunda duk babu ma'aikatan na a waje. Sai suka ce in kika ga ƴan uwanki mata ko ƴan uwa haka ko ƙawaye za su saya.
Eh.
Sai na bi ta tasu dai muka je muka kasuwa muka siyo kayayyaki, suka zo suka haɗa min set ɗaya.
Yeah.
To Allah da ikonsa sai na gaya matar wan mai gidana, Allah ya mata rahama, ta rasu yanzu ma, Hajiya Saude matar Dahir Ibrahim.
Allah ya ji ƙanta.
Sai ta ce to mu je in gani. Na ce ina da gado. Ta yi mamaki, gado? Wane irin gado ne? Na ce zo dai mu je ki gani. Muna gan zuwa sai dama na tambayi ma'aikatan nan cewa a kamfani ne suke sayarwa.
Mm.
Sai suka ce min suna sayarwa 5,000.
Yeah.
Amma idan na ce 3,000 za a saya a sauri.
Mm.
Sai na ce mata 3,000, sai ta ɗauko 3,000 na ta bani.
Ta baki.
Sai na ga abu kamar almara.
To.
Sai na ce musu sake kiran su, sai na ce musu ko za ku sake gyara min wani. Nan ma na sake kiran su, suka gyara min wani set ɗin. To Allah da ikonsa, shi ma dai matar wan mai gidana, wata Safiya ba Yazid.
Eh. Na'am.
Yawwa, ita ma sai ta siya 3,000.
Sai ta siya.
To da wannan 3,000 uku guda biyu.
First, eh. Su ne dai jarin da kika fara da su.
To da ita dai kuma su ne dai muka fara, aka ci gaba da wannan. To bayan na mun bar nan gurin wannan garejin wana, sai suka samo min wani guri a Hadejia Road. Sai suka ce za su samo min wani guri sai in sa, dan saboda gaskiya ba zai yadda a dinga shigowa ana fita ana aikin ba.
Eh.
Sai muka samu guri a Hadejia Road, sai suka yi min wa'annan ayyuka na gadaje biyu. To da abu yayi nisa, mutane suka fara ganewa cewa ai ni ce na fara aikin gada.
Mm. Eh.
Suka fara bani, sai na samu guri kuma a nan Court Road.
Na'am.
To nan na dawo da workshop ɗina, na dawo da showroom ɗina.
Kike ta aiki. Na'am.
To a nan dai na ci gaba da aiki gadan-gadan.
To alhamdulillah.
Eh.
To da aka fara tsawon wane lokaci kenan daga lokacin nan zuwa yanzu?
To alhamdulillah, tsawon yanzu dai akalla zai kai shekara 26 zuwa da bakwai.
To alhamdulillah.
Zai kai shekara 26.
Kusan aka yi tunanin irin wannan aikin da kuma inda ake son mata su mai da hankali musamman wajajen fasaha da kuma tunanin kawo irin ƙere-ƙeren nan da kuma abubuwan da za su kawo cigaba cikin al'umma. Kusan fannin da kika ɗauka fanni ne da ba a fiye ganin mata ko mata za su yi irin aiki ko sana'a haka sun fiye duba ga abubuwan da suka shafi mata haka da sauransu.
Gaskiya gaskiya.
To me yasa kika yi tunanin wannan fanni, kuma ya kika ji a lokacin da kika fara, musamman ya sauran 'yan uwanki mata suke kallon ki a lokacin da kika fara wannan aikin?
To gaskiya kamar yadda na gaya miki, kin ga mata ne suka fara sayan kayan ma da farko, tunda su ne ma suka fara shiga al'amarin, saboda abu ne na mata.
Mm, ƙwarai. Eh, na'am. Mm.
Kuma da kamar yadda na gaya miki, ita wannan marigayya Hajiya Saude, Allah ya mata rahama.
Eh.
So ita abin da ta fara mamaki, wai wani irin ta ɗauka kaya na zan sayar. Sai na ce ai ni ne, ta ce ke kika mu je in gani.
Eh.
So wani abu ne wanda ya bata sha'awa, ya za a ce ni ne kaya.
Mm. Ƙwarai.
So da ta je ta gani, to kin ga daga nan ne kuma wasu in suka zo ɗakin ta sai su gani ina aka yi miki wannan.
Mm. Eh, sai
Saboda a lokacin gaskiya duk sai manyan kamfaninnika, ba a aiki a waje kamar yadda ake yanzu.
mm. Na'am.
To shi ne yasa.
To alhamdulillah. To daga lokacin da kika fara kika kama wajen workshop ɗinki da ka fara aiki, ya kika yi da ma'aikatan da suke miki aiki ko kuma da za su dinga miki aiki? Waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta wajen haɗa ma'aikatanki da kuma ganin cewa kin samu biyan buƙatar masu siyayya a wajenki?
To da farko kamar yadda na gaya miki dai, wa'innan ma'aikatan da suka biyo ni su suka ci gaba da shi taimaka min na haɗa abubuwa.
Mm.
Na samu carpenters a cikinsu, na samu sprayers, na samu upholstery.
Mm. Mm. Yeah.
To daga baya kuma da abu ya ci gaba, sai na dinga zuwa in na daidaici daidai break, sai in je ne in tsaya ma'aikata kan manyan kamfaninnika, sai ya zama na tambaya wane ne wani ɗinku, head of carpenter ɗinku ko head of wani ɗinku.
Yeah. Mm. Eh. Eh.
Saboda haka sai a haɗa ni da su, sai in ce to da Allah ga ɗan wani aiki nake da shi, ko za su zo wajen aiki na su gani, so su taimaka min su ɗan yi min kaza.
Yeah. Eh.
So da haka da hakan dai kuma har Allah ya sa wasu ma daga cikinsu sai zaman da suka bar aiki sai suka zama suna aiki tare da ni. Eh, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Daga malama kenan an shigo aikin
Eh, wallahi alhamdulillah.
So daga tsawon lokacin nan gaskiya an ja lokaci da yawa 20 da kusan 'yan kai. Kin sake komawa kin yi karatu a wannan fannin ne ko kuma ya kike yi da samun ilimin tafiyar da ayyukanki da kuma sana'an gabaki ɗaya?
Wallahi da yake daman ba karanta shi aka yi ba wannan kafintan, eh, ba kuma gadarsa aka yi ba, dan kin ga mahaifina shi ya ɗan kasuwa ne, amma ta ɓangaren fata da gyaɗa ne.
Na'am, ƙwarai. Na'am. Eh.
To amma da Allah ya sa dai kasuwancin yana jini, so da abin ya zo mun bai zo mun wani sabon abu ba.
Mm.
So ka saya ne ka sayar, kuma ka samu wanda zai sa ka a hanya ga inda ake.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
Sannan kin ga lokacin da muka fara aikin, ina zuwa da sassafe kamar Bacirawa zan sai katako.
Eh.
Dan a ido na za a sauke katakwaye.
Ke kike zuwa can kiyi cinikin ki siyar?
Eh, ni na can nake zuwa tun suna nuna min cewa ga wanda ya kamata har na koya.
Eh. Mm.
Zan iya zuwa in zaɓi katakwaye na in ware, kawai sai in biya mai mota ya kama wajen aiki. To kuma haka nake zuwa Sabon Gari in zaɓi yadi wannan fenti, tun suna nuna min har na gane mai quality, mai kyau da mara kyau.
Eh. Eh, kika zama kin ƙware ke ma a fannin zaɓen eh.
Eh, na zama dai to ilimin dai kai da kanka ne Allah yake sawa kake yau da gobe, yau da gobe kana ta yi, to har ka fahimci, sai ka ga abubuwa suna tafiya yanda cikin yardar Allah da addu'a kuma.
Eh, ana yi yau da gobe ƙwarai kuma ana gogewa a kai. Ina. To alhamdulillah. Banda wannan, waɗanna sauran matsaloli kika fuskanta daga lokacin da kika fara aikin izuwa yanzu?
To gaskiya matsaloli dai kusan ba za a rasa ba.
Mm.
Akasari a ɓangaren wajen ma'aikata, sai ka ga wasu kamar in sun zo kamar aikin za su yi, sai ka ga wasu an sa wasa ko da ha'inci a cikin lamarin.
Eh. Eh.
Gaskiya wannan da farko dai su na fara samu. To.
To daga baya kuma da na fuskanci yadda zan ajiye kayana da yadda zan ɗauka da yadda kowane ma'aikaci in ya zo zai ce ga abin da yake so in je in bashi, to shi ma da kaɗan da kaɗan dai aka fara rabuwa da su.
Na'am.
To sai matsala wajen mu'amala. Kin san mu'amala ta jama'a, tunda aikin namu na jama'a ne.
Eh. Wasu za mm.
So wannan sai dai a hankali. Mu muna ta ƙoƙarin mu ga mun kyautata musu.
Eh.
Wasu kin san yara yauwa, wai musamman ciniki na mata ne, wata ran ka ɓata wani, wata ran kuma ka kyautata wani.
Dama zaman tare da kuma kowa da tashi halin. Na.
To da haka da haka dai jama'a dai aka sami har aka kawo yanzu cikin yardar Allah da addu'ar iyaye da ta mai gida.
Eh, ƙwarai kuwa. To alhamdulillah.
Alhamdulillah. Eh.
To masu kallon mu, za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muke tattaunawa da tauraruwar mu Hajiya Sakinatu Yusuf. Kasance da mu. To barkamu da dawowa. To Hajiya, waɗanne nasarori aka samu a cikin aikin nan?
To gaskiya an samu nasarori da dama wanda ba za su iya misaltuwa ba.
Mm. Ƙwarai.
Sai dai kawai mu faɗa daidai gwargwadon abin da za mu iya wani. Nan babban nasara gaskiya ita ce ta yarjewar mai gida.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kaiwa da komowa.
Mm.
Idan har mai gida ya yarda maka da abubuwa in ka kawo masa, ka san harkar jama'a.
Mm.
Wani sa'in in nan na ji gaba zai ba, in na je na bayar da cewa ga abin da ya faru zai ba da shawara cewa ki ƙara dai haƙuri nan gaba kaza kaza.
Eh. Eh.
Na biyu kuma iyaye. Da alhamdulillahi kin ga ko a kwanan nan babana mai martaba sarkin Ringim ya ziyarci wannan kamfani don ya gane wa idonsa, don akwai kujeru da ne a fadarsa.
Na'am. Masha Allah. Na'am. Na'am.
So abin ya burge shi sosai, gashi dai bawan Allah nan ga girma ga komai.
Eh. Eh, Allah sarki.
Eh, amma duk da hakan ya zo shi ya ziyarci gurin, ya sa albarka kuma ya ga abubuwan da nake.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ƙarfin gwiwa ne ga iyaye cewa abin da kake yi suna tare da kai da yawa za a sa albarka.
Mm. Sosai, sosai. Mm. Ga su albarka, eh. Mm.
Kuma na biyu kin ga ga wannan mai martaba sarkin Kano, shi ma alhamdulillahi akwai ayyuka da yawa wanda shi ma sanadinsu kaga Allah ya taimaki sarki ya taimaka da ɗan biran ɗin Kano Alhaji Manir Sunusi Bayero, su ma duk da kuma kamar masarautar Dutse, su ma duk akwai ayyuka, akwai masarautar Damaturu, su ma duk akwai ayyuka.
Na'am. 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 Akwai tallafi, akwai ana ce eh ana kina samun ƙwarin gwiwa da eh ƙwarai kuwa.
So akwai tallafi don kin san shi al'amari irin wannan ina samun ƙwarin gwiwa don daga manyan mu idan aka ce kana samun ƙwarin gwiwa da iyaye da abokan arziki, kuma akwai ƴan uwa da abokan arziki, wasu ma kuma babu wani abu da ya haɗa kawai sai ka ga sha'awar sana'ar suke.
Mm. Sosai, sosai, sosai. Eh. Eh, kuma ko wani lokacin kin ji kamar ki sa sai ki ji kamar waɗannan kuma da suke tare da ni suke bani goyon baya bai kamata gaskiya ne.
Kowane eh yauwa to wanda suna bani haɗin gwiwa to kuma bai kamata kuma in sai ka ga na sake miƙewa ko dare ko rana cewa in fitar da su kunya iyayena ko ba haka ba.
Eh, sosai. Mm, ƙwarai. Eh, gaskiya, gaskiya alhamdulillah.
Yauwa saboda komai in iyaye suka sa maka albarka da kuma mai gida, to ai cikin yadda Allah ka ci rabin aikin ka ma.
Eh, na'am.
Eh, to shi.
Sosai kuma kusan abin da nake sa sake jaddadawa kenan saboda musamman matsalolin da mata suka fiye fuskanta a wajen ko aiki ko suna ko yin abubuwa ko in suna son su yi abubuwan da za su ƙila kawo cigaba cikin al'umma, samun cigaban goyon bayan mai gidansu na daga cikin abu muhimmi da ke tallafawa cigaban mata.
Mm, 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 mm. Yauwa to shine sosai sosai.
Wane irin gudunmawa kika samu daga wajen mai gidanki har da ya taimaka miki ga matsayin da kike yanzu?
Gaskiya Nafisa, duk abin da na zama yanzu a rayuwa Allah ne kuma mai gidana ne.
Mm. Na'am, alhamdulillah.
Eh gaskiya saboda ko menene tun daga sanda na fara har sai ne kamar zan gaza sai sake bani.
Eh.
Akwai lokacin ma da na bar Court Road na dawo gida na ce kai aikin nan garan haƙuri, shi ya bani wani ɗan guri daga wajen ciki bayan gidanmu sai muka aka yi rumfuna.
Mm. Na'am.
To nake gudanar da shari'a ta dai ta kafinta a nan.
Eh,
Ma'aikata za su biyo ta baya da duk ma'aikata da yake duk yawanci kin san aikin namu yawanci mata sun fi yawa. Za a aurar da yarinya ko yarta ko ita babar su zo su tare a zo a zaɓi abin da ake so kuma a yi.
ƙwarai. Eh, ƙwarai. Mm.
To kin ga duk da haɗin kan mai gida to kuma Allah da ikonsa eh muna nan dai cikin gida muna yi.
Eh. Ƙwarai.
To akwai wasu yara su ma alhamdulillah ya kannan wata ƙawata Aisha Mudi, kannanta ne da Fatima Mudi da barista wannan na manta sunanta Zainab, barista Zainab.
Na'am. Na'am.
To da suka zo suka kawo wani hoto a waye su cewa suna son wani gado.
Mm.
Sai na ce musu to za mu yi gado amma kuma in Allah ya dai sai dai na ga cewa in mun fitar da shi daga wayar sai in nemi ma'aikata na sai mu ga yadda za mu.
Eh. Za ku yi.
To gaskiya suna ɗaya daga cikin dai suka bani shawara cewa ya kamata in fito waje tunda yanda nake kaya masu kyau haka yin a cikin gida ba kowa zai iya shigowa ya gida ya gani ba.
Mm. Eh. Ƙwarai. Zai sani, eh.
So yana da kyau in fito waje in fara wannan.
Eh.
Nace ai da na fito wajen daga baya ne dai suka ce dauriya dai hakan yadda na yi a da ɗin nan.
Kika koma. Sosai.
To haka to kuma yadda Allah kin ga gashi alhamdulillah an fito yanzu na kai kusan yanzu shekara 3 da kamfanin da kamfani na da injina na Da ma'aikata duk kuma yanzu kin ga yadda abubuwa suka yi wannan.
Haka zaki ji. Eh. A Na'am. Alhamdulillah, kuma zan so ki ƙara jan hankali akan maza su ringa su ma su ringa tallafawa ci gaban matansu da kuma ba su ƙwarin gwiwa a lokacin da suke buƙata akan abubuwan da suke son su yi.
Gaskiya daman shine dai babban abin da mu mata muke buƙata.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Mazajen su ba mu haɗin gwiwa da kuma goyon baya. Dan shi namiji ko addu'a ya maka cewa Allah ya baka sa'a, kuma ya da kyakkyawar niyya ɗinsa, kuma duk ya rufe kunnensa da idonsa ga duk abin da za a ce kai yanzu ka bar matarka kaza.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am. Yeah.
Kin san yawanci wani mazan suna so, to amma kuma sai ka ga wasu sun shigo maka da wasu al'amari.
Mm.
To haƙuri dai da mu dai mata mu zama mun tsaya da kafafuwanmu daidai gwargwado, ba mu ce za mu yi kamar maza ba.
Ƙwarai, eh.
To amma dama ai su ne masu taimaka mana ɗin, a yi mana addu'a kuma a sa mu a hanya.
Sosai. Ƙwarai.
Eh, saboda haka muna fata dai da Allah maza ko kaka dai mace ta ɗan taso tana son ta wani abun, to a ɗan bata ƙarfin gwiwa da shawarwari da kuma al'amura na yau da gobe yadda za ta fuskanci rayuwarta, tunda mace da namiji daban yake, abin da su za su hango mu ba za mu hango ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Ƙwarai kuwa.
To gyara nan, bar nan, ta da nan, to sai ki ga cikin yardar Allah an sami yadda ake so din gaskiya.
Mm, gaskiya ina abubuwa sun daidaita. Gaskiya ne, alhamdulillah.
Eh.
To Hajiya, wane irin alfanu ko kuma ci gaba al'umma ke samu da ta sanadiyyar aiki na, saboda na zo na ga matasa da dama a cikin ma'aikatanki, kusan wannan ma ɗaya daga cikin alfanu, waɗanne alfanu al'umma suke samu ta sanadiyyar wannan aikin da kuma ayyukan da kuke yi a nan?
Alhamdulillah, kin ga kamar aikin namu aiki ne na yara matasa, kuma ni babban abin da yake burge ni yaran.
Mm. Ƙwarai.
Dan wallahi yaran yanzu sai mu kai 9, 10 na dare a nan.
Kuna aiki.
Eh, muna aiki da su kuma ba sa gajiyawa. Yaran kowanne zaki ga bilhaƙi har zuciyarsu suna son aikin.
Suna son aikin, alhamdulillah.
Eh, kuma alhamdulillah zuwan mu nan akwai wasu iyaye da suka zo suka ce da Allah su fara kawo yaran su muna koya musu. To gaskiya yanzu na fara da mutum 5. Eh, wasu ɓangaren yanzu suna nan da har sun yi nisa ma, wasu ana nuna musu yadda ake motus ɗin katako, wasu ana nuna musu yanka, wasu ɓangaren fenti, wasu kuma ana nuna musu kamar ɓangaren kujeru.
Da suka kawo yaransu su koyi aikin nan. Wow, masha Allah. Na. Kowa ya ɗauki wani fanni dai da na.
Kowa ya ɗauki. To yanzu fatan da nake, Ubangiji Allah ya taimake mu hukuma ta shigo, dan kin ga da za mu fita za ku ga wani ɗan fili a can.
Mm.
To da Allah ya sa so nake in samu in ɗan buɗe kamar makaranta ta koyarwa da yara matasa.
Ƙwarai.
Dan mun yi magana da ma'aikatan, alhamdulillah sun bani haɗin kai.
Mm.
Kowane ma'aikaci ya ce zai iya ɗaukan yaro 2 ko 3 don ya koya masa.
Ina ya koya, gaskiya kam.
To aƙalla mu samu wata 6, shekara, aƙalla shekara ɗaya.
Eh.
To yaro gaskiya sai dai buɗe shagonsa.
Shagonsa.
To kaga ko da za a tafi karatu sai ka gan an je karatu an dawo akwai abin da za a yi.
Mm. Akwai abin da za a yi, na'am.
Kuma shi kansa karatu a alaba sai kana damun iyaye ba.
Mm.
Dan wannan sana'ar da kake ta hannu sai ka je ka sayi littattafanka ne, duk wani abu da abin kaiwa da komowa na zuwa makaranta.
Eh. Eh, yayi ko kuɗin mota, eh. Na'am.
To kin ga duk sai ya zama mata ba tare da ka takura iyaye ka sami yanda kake so.
Shi ma zai iya yi. Sosai, sosai. Na'am.
Dan din yaran yawancin suna karatu. Sai su je karatu sai su dawo.
Sai su dawo, gaskiya abin sha'awa ne kam.
Eh, kuma yawanci weekend haka. Eh, alhamdulillah wallahi suna karatu sosai.
Mm. Kuma ya zo daidai da lokacin da ake son a ga matasa sun dogara da kansu kuma ko sun gama makaranta, ƙwarai kuwa.
Yawwa, to shi yasa abin yake burge ni Nafisa, cewa akalla yaran a taimaka a hukumance cewa a sami yanda za a yi.
Mm. Mm.
Dan fata na daga nan a ce na samu babban guri yanda za a buɗe yaran nan masu koya musu katako, aikin katako, nan aikin kujeru ake koya musu, nan kuma fenti.
Na. Na'am.
Kawai in suka yi wannan ya ishe su su rayu da iyayensu da 'yan uwansu.
Na'am. To alhamdulillah.
Eh.
Ah, Hajiya, wane meye burin ki nan gaba game da aikin nan, ko kuma me kike hangen ki zamto, ya kike son ki ga kin kasance, ko kuma aikin nan ci gaban da aka samu cikin aikin da aka kasance daga nan zuwa shekara 5 ko fiye ma nan gaba?
To alhamdulillah in dai muna raye da yardar Allah muna fata Ubangiji Allah ya sa mun albarka, kamar na gaya miki in buɗe ajuzuwa na yara wanda za su samu su koya su ma ‘ya'yanmu ƙanana wanda su kuma nan gaba za a samu su ma su koya wasu.
Insha Allah. Eh. Mm. Yeah.
Ni yanzu gaskiya na fi son wannan.
Alhamdulillah.
Ya zama ma'aikatanmu sun samu, a yau muna ɗaukan 5 mu ɗauki 10, wata ma mu ɗauki 50.
Mm.
To kaga hajji yaran da aka ce ka yaye yaro 50 ko 10, ai ba ƙaramin taimako, su kuma zai su ɗebi biyar biyar ko 10 su ma a ɗan shagon su har su ma su zama wani abu.
Mm, sosai. Su ma su koya.
Yangani to kin ga abubuwa sun ci gaba wanda ilimi ne wanda yake in ka ba mutum ɗaya, yanzu kin ga jiwu ma'aikatan nan gaba ɗaya.
Alherin ya ci gaba kenan, ya ɗore sosai.
Kin gani to duk kowannen su zai samu abin daidai gwargwado, wani ma ya taimaka iyalinsa da 'yan uwansa da iyayensa.
Sosai gaskiya kam, eh, da ban sha'awa. A gwargwado. Sosai. Sosai.
To kin gani ai an gode wa Allah.
To alhamdulillah.
To shi kuma a ce kowane mutum ɗaya zai fita kuma zai sake buɗe wani gurinsa ya taimaka wa nasu 'yan uwan, ya ɗebi wasu ma'aikata su kuma, ya kika gani?
Eh. Shi ma ya ɗauko wasu. Mm. Gaskiya kam an samu.
Yawwa, to shine dai ni gaskiya babban buri na, Allah ya bani yanda zan yi in samu babban guri in samu a koya wa yara matasa wa'innan sana'a da suke san su ne manyan gobe.
To Allah ya tabbatar. To alhamdulillah, gaskiya kam. To wane nau'in abinci kika fi sha'awa, Hajiya?
Abinci to ni dai gaskiya ina son ɗan wake.
Ina
Eh, ina sha'awar ɗan wake da dai haka dai Abu na gargajiya.
Na gargajiyan ko kuma na zamani da ake yi yanzu da haɗe-haɗe.
Eh, to ina son ɗan wake, ina son kuma kamar sinasir haka.
Ina.
Eh, na gargajiya haka dai. Su dai na fi son sa gaskiya da wani abu dai da yake wannan.
To alhamdulillah.
Eh.
Hata kasancewar ke ce tauraro mu ta wannan makon, kuma muna fatan matan da suke kallo, musamman matasan mu mata, sun yi koyi da rayuwarki da kuma abubuwan da kika yi a rayuwa. Wace ce tauraro ki ko wace mace ce take burge ki a rayuwa?
Eh, to alhamdulillah, ni gaskiya tauraruwa ta ita ce Professor Rukayya, former minister ta education.
Na'am. Ta ilimi ƙwarai.
Eh, yawwa, dan gaskiya mace ce da kamar maza. Kuma baiwa Allah nan duk wani yunkuri da za ta yi a rayuwa ta taimaka wa jama'arta da mata, to alhamdulillah daidai gwargwado dai.
Na'am.
Ba za ka ce mutum ya zama yadda kowa yake so ba, amma ta yi rawar gani.
Ƙwarai kuwa.
Duk yanda dai ɗan adam zai yi ya wannan, gaskiya ta burge ni sosai a rayuwarta sosai.
To alhamdulillah.
Eh, yawwa.
To me ce ko me shawaran ki da ƙarshe ga mata da mata, musamman matan mu na arewa gabaki ɗaya?
To mata dai gaskiya babbar shawara ta ita ce kar mu rena sana'a. Ko ƙaƙa take a ɗanye, kin gani ma 3,000 nan?
Eh, ƙwarai sosai.
Kin ga gashi sun haifar min da abubuwa da yawa. To kuma shawara kamar yadda nake gaya miki da mai gida da kuma abokan arziki da za su baka shawara. Kin ga wa'annan da suka zo suka ce in ɗan gyara mana. Kin ga ba abin da ya haɗa da su.
Sosai.
To ba dan na karɓi shawarar su ba kuma Allah ya abinci na a ciki yake ba.
A ciki ke ƙwarai.
To kin gani babban abu karɓar shawara, kuma kar ki rena sana'a, daga kaɗan ɗin nan za ta zama babba da yardar Allah insha Allah.
Za su na. To alhamdulillah. To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da lokacinki da kuma damar da muka samu muka tattauna da ke.
To madalla, na gode, Allah ya saka. To, to,
Muna fatan matan da suka yi kallo, ba ma mata ba har maza, su ma su amfana da hirar nan da muka yi, kuma su ma su ɗau ɗamara su tashi su ma su iya yin abubuwan da za a alfahari da su, kuma al'umma za ta amfana.
to, to alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah sa albarka.
Amin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, ne da godiya.
Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Na gode.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon, inda kuka ji tattaunawar mu da tauraron mu Hajiya Sakinatu Yazid. Da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta, kuma zai zame mana kusa in ce ƙalubale ko kuma izina ga mu ma mu tashi mu ma yi abubuwan da za mu amfani al'umma da kuma za a alfahari da mu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake ce a huta lafiya.